محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساك السادوة a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 12 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 12 ga watan uku miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Mu'minun, wanda za mu ci gaba da tafsirin aya ta 96. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ادفع بالتي هي أحسن السيئة، نحن أعلم بما يصفون. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين، وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun. Ka ture wato abin da yake mara kyau da sakamako mafi kyau. Ka ture abu mara kyau da sakamako mafi kyau. Nahnu a'lamu bima yasifun, mu ne mafi sanin, mu ne muka fi sanin abin da suke sifantawa. Wannan aya Allah subhanahu wataala yana ɗora annabinsa sallallahu alaihi wa sallama akan turba ta yadda zai yi mu'amala da waɗanda suke nuna masa ƙiyayya, waɗanda suke faɗa masa maganganu, suke sifanta shi da sifofi marasa kyau iri-iri, suke ƙaryata shi dare da rana, suke sifanta abin da ya zo da shi da cewa asatirul awwalin, tatsuniyoyin mutan da ne. Allah subhanahu wata'ala ya gaya masa cewa ya san abin da suke gaya masa, kuma Allah ya san cewa waɗannan maganganu da suke faɗa masa suna baƙanta masa rai. Walaƙad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Mun san cewa abin da suke faɗa maka yana baƙanta maka rai, to amma ka yi musu mu'amala saɓanin yadda suke tsammani. Abinda za mutumin da ya ɓata maka zai yi tsammani, in ka tashi ramawa kai ma ka yi masa ba daidai ba, ka yi masa mummuna irin yadda ya maka, saboda shi ma ya san wannan shi ne sakamakon da ya cancanta. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. To in ka tashi kai ka mayar musu mafi kyau ma, sakamakon da za ka yi musu, ramuwar da za ka yi, ba ka yi musu mai kyau ba, a'a, ka yi musu mafi kyau, abinda ba za su yi taɓa yin tsammani ba. Allah yake nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa da wannan zai galaba a kansu, yayin da ya kasance suna masa mummunar mu'amala, shi kuma yana musu kyakkyawa, bal yana musu ma mafi kyau. To babu shakka wanda zai sage, zai kashe musu gwiwa, zai sa gwiwoyinsu su yi sanyi, za su ƙara fahimtar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikinsu daban yake, ɗabi'unsa ba irin nasu ba ne, kalarsa ba irin tasu ba ce. To kuwa haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu tare da waɗanda suke masoyansa da waɗanda suke maƙiyansa. Bai taɓa ɗaukan fansa ba saboda an ɓata masa. Man taqama li nafsihi qattu, ba taɓa ɓata masa ba ya ce zai ɗau fansa saboda ɓata masa kawai.
Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓata rai, to an taɓa wani abu da ya shafi addinin Allah, a nan fa ba za a ga sassauci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama zai nuna fushinsa, ya nuna ɓacin ransa yayin da aka taɓa wani abu na addinin Allah. Amma dan a taɓa shi mutuncinsa, duk da cewa mutuncinsa mutunci ne da babu mutuncin da ya kai nashi. Shakhsiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama shakhsiya ce da babu irinta, kuma taɓa ta taɓa addini ne. Taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama da cin zarafinsa cin zarafin addini ne. Mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi duk wani mutunci da kake zato. Amma duk da haka shi a karan kansa baya mayar da mummuna da mummuna, kamar yadda Nana Aisha take cewa la yajun sayyi'ata sayyi'a, baya mayar da mummuna da mummuna, walakin ya'fu wa yaghfir, yana gafara ne, yana afuwa ne, yayi yafiya. A je mun fara kawo misalai daga cikin misalai na sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka tabbata a cikin ingantattun hadisansa, waɗanda suke labarta mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar da wannan umarni na Allah da ya ce da shi idfa billati hiya ahsanu sayyi'a. Jiya mun fara batun Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ra'sul munafiqin, wanda yake ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga sauri, an gama shiri tsab, za a ɗora masa kambun sarauta, za a naɗa masa rawanin sarauta. Sai ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka Madina. Sai ya zama da duka mutanen Madina sun koma ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun sakar masa ragamar shugabancinsu. Wannan ya sa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya riƙe abin a zuciyarsa, ya zama na ya zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma zama na munafici. Duk wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yunkuro zai yi na ci gaban addini, na ci gaban musulmi, shi kuma sai ya riƙa yi masa ƙofar ungulu. Lokacin da za a fita yaƙin Badar, wasu da yawa daga cikin wasu ƙabilu, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shi ya ziga su, har an fita tare da su ya ziga su suka janye. Lokacin za a fita yaƙin Uhudu, ba Badar ba, yaƙin Uhudu, shi ya ziga su su janye kar su bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, kada a je a kashe su a banza kamar yadda yake ce musu. A je mun faɗi ruwayar lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya wuce ta gaban majalisarsa, yana zaune tare da wasu musulmi da Yahudawa da mushrikai. Annabi yana kan abin hawarsa, yana kan jakinsa, ya goyo Usama ibn Zaid ibn Haritha. Yana zuwa sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tayar musu da kura. Annabi ya sauko ya musu sallama, ya kama ya musu wa'azi. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya ce maganar da kake faɗa haka take, kuma magana ce da babu wacce ta kai ta kyau, amma ka yi zamanka a gidanka, duk mai so ya ji wa'azinka ya je ya same ka inda kake, ba sai ka zo nan kana takura mana ba. A lokacin Abdullahi ibn Rawaha, wanda shi ma kabilarsu ɗaya da shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul Khazraji ne, ɗan kabilar Khazraj ne. Shi ma Abdullahi ibn Rawaha ɗan kabilar Khazraj ne, amma a lokacin shi ya musulunta. Ya ce ya Rasulallahi, ka riƙa zuwa nan majalisar tamu kana mana wa'azi. Ya mayarwa da Abdullahi ibn Ubay martani. A nan ne rikici ya kaure, aka shiga mayarwa da juna baƙaƙen maganganu, har ma abin ya kusa ya riki zama faɗa, ya zama yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta lallashinsu, ya yi ta kwantar musu da hankali, Har kowa ya nutsu. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hawa abin hawansa, ya je ya samu Sa'ad ibn Ubada, wanda daman ya fito ne domin ya je ya duba shi, baya da lafiya. Ya je ya gaya masa cewa gashi gashi abinda Abul Hubab, shine Ibn Salul ɗin, Abu Hubab alkunyarsa ce, shiga abinda yake faɗa, ya ce mun kaza da kaza. Sa'ad ibn Ubada, wanda shine shugaban kabilar su gaba ɗaya a Madina, ya ce ka yi haƙuri, ka yafe masa, kaji kaji labarinsa, ai da an gama shiri tsab shi za a ba wa shugabanci, sai kuma gashi ka zo Madina ka yi wa hijira, duk komai ya rushe. Wannan ta sa ya ƙullace ka a zuciyarsa. Kamar da muka ce, wannan illar mutum ya sa ya ƙwallafa ransa ga shugabanci kenan, ba abin da ba zai iya faɗawa cikinsa ba, inda ya ƙwallafa kansa cewa sai ya zama shugaba a komai ma, a siyasa ce, a kasuwanci ne, a addini ne, ya sa wa cewa zai yi yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan addininsa, ba zai kai labari ba. Da haka ya ce wa ‘yan uwansa, kawai ku zo mu yi mubaya'a mu ba Annabi sallallahu alaihi wasallama. To duk da cewa ya shiga musuluncin, amma bai dakata, ya dake shi ta baya, wato ya dake shi a duwawunsa. A wajen Larabawa wannan wulaƙanci ne, mutum ya daki wani ɗan uwansa da hannunsa ko da ƙafarsa ta bayansa a duwawunsa. To kawai sai shi wannan al'ansari mutumin Madina sai ya ce, ya lal ansar, wato wayyo mutanen Ansar, wato suka masa ɗauki, an masa wulaƙanci. Saboda haka mutanensa suka yi wuca. Shi ma almuhajiri mutumin Makka da suka yi hijira Madina ya ce, ya lal muhajirin. Su ma mutanen Makka suka yi wuca, faɗa zai kaure tsakanin waɗannan jama'u guda biyu, kuma dukkan su musulmi, kuma a lokacin an fita yaƙi da kafirai, kaga abu ba zai kyau ba. Sai Allah subhanahu wata'ala ya jiyar da manzansa wannan kiraye-kirayen da suke yi wa juna. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma haza, menene yake faruwa? Sai aka ce masa, ka sa'a rajulun min al-muhajirin rajulan min al-ansar, ko ƴan uwansa ƴan kabilarsa, shi ma wanda ya kira ƴan garinsu. Annabi ya tashi ya same su ya ce, da'uha fa innaha muntina, ku bar wannan magana na kabilanci. Kabilanci abu ne mai ɗoyi, haka annabi ya kira abu, abu ne mai ɗoyi, mai wari. Yadda a ɗabi'arka da Allah ya yi ka na mutum lafiyayye kake gujewa dukkan wani abu mai wari, ba ka zo ka zauna da shi ba ko ka rayu da shi, ko da kuwa daga jikinka ya fita, so ka za ka rabu da shi. To annabi ya nuna musu haka ƙabilanci yake, abu ne da ya kamata duk mutumin da yake da lafiyayyen hankali ya guje shi, ya kyamace shi, kamar yadda zai kyamace abu mai wari. Ce da'uha fa innaha muntina, ku bar wannan kiraye-kiraye na ƙabilanci, ƙabilanci abu ne mai wari. To daga nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya dawo da kowa hayyacinsa, ya dakatar da wannan fitina da take neman ta faru. To lokacin da al'ansar, lokacin da almuhajiruna suka zo Madina, yan kaɗan ne. To amma a hankali suna ta yiwo hijira, suna ta yawa, suna ta ƙaruwa, kuma sannan ga auratayya ana ta yi. Sai aka wayi gari kuma almuhajiruna sun fi a Madina, wanda da su ne yan kaɗan, tun da hijira suka yi daga wasu garuruwa suka zo Madina. To tunda ana ta yin hijira, da suka musulunta da garuruwansu sai hijira zo su samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina, su zauna a Madina. Duk wanda kuma yau hijira daga ko ina ne, ba wai daga Makka kadai ba, ko daga Yaman ko daga ina yau hijira, to sunan shi almuhajir, ya shiga cikin tawagar muhajirun. To ana haka sai muhajirun suka yawaita, har ma suka zo suka fi mutanen asalin mutanen Madinar yawa. To sai 'yan gulma suka je suka gaya wa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul cewa a hankali fa mutanen nan sun zo za su fi mu yawa, kuma sun fi mu yawa. Sai cewa awa qad fa'alu, abinda suka tsara mana kenan, abinda suka aikata mana kenan. Sai ke cewa wallahi la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Wallahi, in ji shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikai, ya ce wallahi idan muka koma Madina sai mafi ɗaukaka, yana nufin kansa, sai mafi ɗaukaka ya fitar da mafi ƙasƙanci daga garin Madina. Yana nufin shi ne mafi ɗaukaka, mafi daraja a Madina, sai ya fitar da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne mafi ƙasƙanci, wal iyazu billah. Lokacin da ya faɗa haka, labari ya ji kunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Sai na Umar shi a fusace ya ce ya Rasulullahi, da'ni adrib unuqa hadha almunafiq, da'ni adrib unuqa hadha almunafiq. Ya Rasulullahi, ƙyale ni in sare wa munafiki wuya, ƙyale ni in tsinke masa wuya. Duk sun san munaficinsa, saboda munaficinsa ya bayyana ƙarara, baya iya danna ƙiyayyarsa, duk da yana nuna cewa shi ma musulmi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, da'u, rabu da shi, ƙyale shi. La yatahaddathu an-nas anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Kada ku buɗe ƙofa kafirai su riƙa yaɗa cewa Muhammad yana kashe sahabbansa, saboda waɗanda ba su san ɗabi'ar shi wannan mutum ba da ire-irensa za su ɗauka sahabbai ne su ba. Daga nesa za su zaci sahabbai ne don sun gan su tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana ganin sa a masallaci, ana ganin sa a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ya yi fita ana fita tare da su. Saboda haka za a ɗauka daga nesa cewa su ma kamar sauran sahabbai suke. To da zarar a ji labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da izini an kashe Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, to mutane da nesa za su riƙa cewa a'a, to ya mutumin nan yana lallashin mu, yana lallaba mu, sai mun zo mu musulunta, ƙarshe mu ma ya kashe mu. To kaga shikenan an sa wa mutane shubha da za ta sa su guje wa annabi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin hikimarsa, duk wani abin da zai haifar da barna, ko kuwa akwai maslaha a ciki, amma zai haifar da barna wacce tarin jayi wannan maslahar da ake tunani, to Annabi zai dakatar da aikata wannan abu. Kashe shi halal ne saboda yadda yake yayyasa, yadda yake cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To amma wannan aikata wannan halal din zai iya jawo barna kuma mai muni, a ja a sa wa mutane shakka da shubha akan musulunci, ya zanto mutane suna jin tsoron su musulunta. A yi amfani da wannan a riƙa gaya wa mutane kan ku sake kuma bi mutumin nan, ba ku ga wane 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 ba da suka bi ku da an kashe su ba, ce da'ahu la yatahaddathu an-nas anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Duk irin wani abubuwa ya riƙa yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi shi kuma kyauta masa yayi. Babban abin da ya faru, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abdullahi dan Umar, lokacin da ya rasu, labari ya akwai ɗansa Abdullah, shi ma sunan shi Abdullah, Abdullahi ibn Abdullahi ibn Salul. Lokacin da labari ya zo ya ga Annabi sallallahu, yana jin ciwon abin da mahaifinsa yake yi, saboda lokacin da ya yi waccan magana da in raja'na ila al-madinati la yakhrujanna al-a'azzu minha al-azal, Labari ya zo wa ɗansa, sai ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, lalle na san ka ji labarin abin da mahaifina ya faɗa mara kyau mara daɗi a kanka. Na san mahaifina ne, shi ya haife ni, kuma abin da yake faɗa ya yi muni ƙwarai da gaske. Ya Rasulallahi, maimakon a bari wani ya kashe shi, in riƙa jin zafin cewa wanda ya kashe min mahaifi, duk inda na gan shi in riƙa jin abin a raina, tunda ɗabi'a ce ta ɗan adam, mahaifinsa ne ko ma me ya masa. Ya ce to ƙarshe wani ya kashe shi cikin sahabbai, abin ya shaidan ya yi amfani da wannan damar ya sa ni ma in kashe wannan mutum, abin da ni in kashe shi da kaina, abin da ni in kashe kayana. Ya je ya tare ƙofar shigowa Madina, ya ce eh, babansa ɗin ya zo shigowa, ya ce ko dai ka janye wannan maganar da ka faɗa akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ni da kai ne. Bai bar shi ya shigo Madina ba sai da ya ce ya janye maganarsa. To lokacin da rayansu ɗansa ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallah, a'tini qamisaka ukaffinhu wa salli alaihi wastaghfir lahu. Ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa uku. Ya ce, ya Rasulallah, ka bani taguwarka in sa shi masa linkafani da ita, ka bani taguwarka masa linkafani da ita, kuma ka zo ka yi masa sallar jana'iza, sannan ka nema masa gafara. Ya san irin yadda ya tafka, idan ya haɗu da Allah subhanahu wata'ala ba zai ji da daɗi ba. Saboda haka shi kuma ɗansa yana tausaya masa, ya ce, ya Rasulallah, ba ni rigar ka masa likkafani da ita, sannan kuma ka zo ka yi masa sallah, ka sallace shi, sannan abu na uku ka nema masa gafarar Allah, Allah ya yafe masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko taguwarsa ya bashi, ya ce je ka kai masa likkafani da ita. Ya je aka yi masa likkafani da ita, ya ce azinni usalli alai, ka sanar da ni in an gama shirya shi zan zo in masa sallah. Lokacin Sayyidina Umar yana tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, da ya je yana cewa zai tafi yayi wa lokacin da aka gama shirya Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ka zo aka gaya wa Annabi, Annabi ya tashi zai wuce gaba ya masa sallah. Sayyidina Umar ya riƙe rigarsa, ya Rasulullahi, ya za ka yi masa sallah bayan shi ne yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza? Sayyidina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Umar, ka rabu da ni, ka ƙyale ni, ta'akhkhara anni, rabu da ni. Ya ce, ya Rasulullahi, ya za ka yi masa sallah? Ba za ka yi masa sallah ba. Shi kansa Umar daga baya sai da ya ga nauyi, da ya ji nauyin ya aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan ƙarfin hali. Amma a lokacin abin yana cinsa, tuman din da ya gama rayuwarsa wajen cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da cutar da sahabbansa, da ya haɗa shubha da waye da waye, kuma shi ne yanzu Annabi zai je ya bayan ya ba da rigarsa an masa likkafani, kuma ya je ya wuce ya masa sallah. To abin ya damu Sayyidina Umar. Annabi ya ce, ka rabu da ni. Ya ce, ya Rasulullah, ya ce, ya Umar, inni khuyyirtu fakhtartu, zaɓi Allah ya bani kuma na zaɓa. Ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum. Allah zaɓi ya bani, ya ce ka nema musu gafara ko ka nema musu gafara. Inda za ka nema musu gafara sau 70, sau 70 ɗin nan uslubi ne na larabci, ma'ana sau ba iyaka, Allah ba zai gafarta masa ba. Ya ce to Allah ya bada zaɓi, ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Ya ce da na san cewa law anni a'lamu anni in zittu ala 70 yughfar lahu zittu alayhi. Law a'lamu anni law zittu ala 70 yughfar lahu zittu alaiha. Da na san cewa idan na ƙara sama da 70 da aka faɗa za a gafarta masa, to zan yi sama da 70 ɗin a gafarta masa.
Allahu akbar.
To ka duba irin wannan mutumin da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan tsiyataku, Da rashin mutunci kala-kala, tsibi-tsibi. Ka duba lokacin da hadithatul ifk, lokacin da aka yi wa Nana Aisha ƙage, shi wannan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shine farkon wanda ya fara yada maganar da jifan sai da tunana Nana Aisha, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so cikin matansa, yar wanda ya fi so cikin maza, sai na Abubakar, tunda ya jefe aka suka jefe ta da lalata, shi wannan shi ya fara, shi Abdullahi ibn Ubay shi ya fara. Daga nan kuma sauran munafukai da waɗanda da wasu waɗanda da wasu musulmi waɗanda shedan ya ruɗe su suka shiga yaɗa maganar. Amma duk da wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallama har bayan mutuwarsa sai da ya bi shi da kyautatawa irin wannan. Amma wannan duk ba zai amfane shi ba, kamar yadda Allah ya ce falan yaghfira Allahu lahu, Allah ba zai gafarta musu ba. Saboda haka duk yadda ka kai wato ga samun wani tagomashi na neman gafara da za a yi maka, in matuƙar ne baka tsaya ka aiki na ƙwarai ba, to ba lalle wannan abin ya amfane ka ba, musamman ma abin da ya shafi imani da kyakkyawar aƙida, musamman abin da ya shafi zunubi. Allah yana gafarta shi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. In zunubi ne wannan zaka iya samun gafarar Allah, amma shirka da Allah da kafirci, to inda duniya za ta haɗu tana nema maka gafara, Allah ba zai gafarta wa mutum ba. Idan har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda shine Allah subhanahu wataala ya lamince masa addu'o'insa, Allah ce ko kayi sau 70 ba za a gafarta musu ba, to wane ne kuma ya isa ya ce shi nema wa mushriki gafara za ta amfane shi? Ba ta amfane shi ba. Daga cikin irin kissoshin da suke tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gudanar da rayuwarsa wajen ɗabbaka irin wannan tarbiyya da Allah ya masa na idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, akwai hadisin Jabir da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito, a afwan, Bukhari ya ruwaito daga Jabir dan Abdullah, yake cewa wata rana mun fita yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna dawowa sai ainihin baccin rana sai ya kama mu a wani wuri, wani kwazazzabo ne da bishiyoyi masu ƙaya da yawa a gurin. Sai muka tsaya domin mu yi rirrimi a gurin. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da sahabbansa su dan huta, su dan yi baccin rana kaɗan kafin azahar. To saboda haka kowa da kowa sai aka warwatsu, ana ta ne kowa yana neman yar bishiya da zai je ya samu inuwa inda zai dan kwanta ya huta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya kwanta ƙarƙashin wata bishiyar ƙirya, ya kwanta a gurin yana ƙailula, wato yana ka kwanta, kowa bacci ya ɗauke shi. Kawai sai cikin bacci sai ji suka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiransu. Suka taso a firgice, suna zuwa sai suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama zaune tare da wani bakauye, shi ma zaune kusa da shi. Annabi ya ce, wannan mutumin ina cikin bacci kawai ya zo ya janye takobin da yake jikina, ya zare takobin a kaina. Lokacin da ya zare takobin, Annabi ya farka, ya ce, wane ne zai kare ka yanzu daga gare ni? Wato yana ganin cewa shikenan ya cimma Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar, ya gama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man yamna'uka minni? Waye zai baka kariya yau daga gare ni? Annabi ya ce, Allah. Ya sake cewa Allah, Allah, hasa uku. Sai kawai takobin ya faɗi daga hannunsa. Annabi sai ya sa hannu ya ɗau takobin, ya ce, kai kuma yanzu wa zai kare ka? Ya ce, afuwa ya Rasulallah. Annabi ya ƙyale shi idan ya zauna gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka zo suka same shi zaune. Annabi ce, to kunji kunji. Ƙarshe Annabi ya ce, tashi kai tafiyarka. To wannan ita ce al'afu inda al-maqdira. Kana da damar ka ɗau fansa, ka yi ramuwar gayya, amma ka ci ka yafi. Irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Duba lokacin da ya shiga Makka yana mai nasara akan kafirai mutanen Makka, bayan an shafe shekara 10 Da fitar da shi da suka yi shi da sahabbansa daga wannan gari. Baya ga fitar da shi kuma ba su ƙyale shi ba, suka riƙa bin sa har inda ya hijira da niyyar su cutar da shi, da niyyar su ga cewa sun fitar da shi daga garin da yake, sun kwankwatsa shi da sahabbansa. Haka suka yi ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama bita da kulli iri-iri, har ta kai wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi nasara a kansu. Gashi yanzu shi ne ya shigo Makka a matsayin fatih, wanda ya buɗe garin Makka. To a lokacin sahabbai sun shigo ƙungiya-ƙungiya, kowace ƙungiya, kowace ƙabila ɗauke da tutarsu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce to a sa mai shela ya shiga garin Makka ya yi shela: Man dakhala darahu fa huwa amin, wa man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin, wa man dakhala al-Ka'bata fa huwa amin. Ayi shela a gaya wa mutanen Makka, wanda duk ya shiga gidansa ya kulle ya tsira, ba wanda zai bi shi ya taba shi. Wanda duk ya jefar da makaminsa ya shiga gidan Abu Sufyan, shine sarkin Makka, shi ma ya tsira, ya kuɓuta. Wanda ya shiga masallacin Ka'aba ko ya shiga Ka'abar kanta, shi ma ya tsira. To kaga ba wanda ba zai tsira ba kenan, tunda kowa ne ko ne ba ka da gida, baka samu shiga gidan Abu Sufyan ba, akwai masallaci, ba wanda zai hana ka shiga nan. Saboda haka manyan gama, sannan sai ya zo ya kama hannun ƙofar Ka'aba. Ga manya-manyan shugabannin Ƙuraishawa nan waɗanda suka yi ta shirya masa tugu iri-iri, ga su a gabansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma taquluna wa ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum? Me za ku ce, me kuke tsammanin zan muku? Yanzu ga ku a hannu, an ritsa da ku. Suka ce: akhun karim wa ibnu akhin karim wa ibnu ammin halim rahim. Suka yi ta faɗa sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kirkinsa, wanda daman sun san haka yake ai, amma kuma suka kiraga masa tun yana tsakiyar su, yana cikin su, suka yi ta bin sa da duka da cin mutunci da cin zali da cutar da sahabbansa, har ta kai sun shirya da za su kashe shi ma. Allah ya sa ya yi hijira ya gudu, suka bi shi can ma suna neman sai sun kashe shi. To yau ga sa hannunsa, sai yadda ya yi da su. Me za ku zan muku? Suka ce: to kai ɗan uwa ne mai karamci, kuma ka fito daga gidan karamci, duk ‘yan uwanka haka suke da karamci, kai mai rangwame ne, mai haƙuri ne, mai kaza ne, mai kaza ne. Suka yi ta faɗar sifofinsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: to zan gaya muku irin abin da Annabi Yusuf ya gaya wa ‘yan uwansa: la tathriba alaikum al-yawm, yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Babu zargi akan ku, babu sauran zargi akan ku a yau, Allah ya yafe muku, kuma shine mafi rahamar masu rahama, mafi tausayin masu tausayi. Saboda haka ya gaya musu cewa babu sauran zargi, ba wanda za a zarga a cikinku ko a tuhume shi da wani laifi, duk an yafe muku. Ya ce: idhabu fa antum tulaqa, ko tafi, kowa ya zama mai yanci, ba wanda za a kama shi ko a ce ya zama bawa sai ya fanshi kansa, ko kuma a ce a'a, za a binciko laifuffukan da ya a baya a yi masa shari'a, duk ba wannan. Annabi ya ce: ku tafi, a yau kun zama yantattu. To kaga wannan ita ce shine al'afu inda al-maqdira. Ya samu ikon yayi ramuwa amma bai yi ba. Ka duba tarihin manya-manyan waɗanda suka riƙa shiga garuruwa da yaƙi, suka riƙa cin garuruwa da yaƙi. Duk wanda ya shiga gari ya ci shi da yaƙi, to sai ya kace-kace da garin.
Musamman manyan garin sai sun ga wulaƙanci. Innal muluka idza dakhalu alqaryata afsaduha wa ja'alu izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Haka tarihin yaƙe-yaƙen manya-manyan yaƙe-yaƙen duniya ya nuna tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam har kuma bayansa, in banda yaƙe-yaƙen da sahabbai suka yi wanda suka riƙa kwaikwayon irin abin da ya koya musu. Amma tun gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan maganar Malikatu Saba, sarauniyar Saba'i, ita ce take wannan maganar: innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Masu mulki in suka shiga gari lalata shi suke yi, suka ci su da yaƙi duk lalata shi suke yi. Wa ja'alu a'izzata ahliha azilla, su mayar da masu daraja a garin kaskantattu, a kama su cikin yanayi na wulakanci, a je a rufe su, a ɗaure su, wasu a zo a kai su kotu. A kun ga yadda aka yi wa abin da wasu daga cikin shugabannin ƙasar Laraba. Duba Saddam lokacin da Amerikawa suka tumɓuke shi aka kama shi, ku duba yadda aka riƙe masa wulaƙanci iri-iri. To irin wannan a tarihi ya sha faruwa. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam daban yake, nabiyur rahma ne, annabin rahma ne. Ko da ya zo da yaƙi, amma kuma yaƙinsa gaure yake da rahama da jin kansa. Ba a kashe yaro, ba a kashe tsoho, ba a kashe mai ibada a gurin ibadarsa. Kowane addini yake bi, yana cikin cocinsa, yana cikin bai'arsa, yana cikin ina da yana bautarsa, ba a taɓa shi. Kaga kenan ba wai ana yaƙarsa ba ne saboda ya riƙe addininsa bai shiga musulunci ba. Ai la ikraha fid din, ba a tirsasa wa mutum sai ya zama musulmi. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito yaƙin nema wa masu rauni yancin su ne, zaluncin da ake yi, aka hana wa musulmi da musulunci, aka hana masa ruwansa gudu. Annabi ya zo ya buɗe hanya ne, mai san musulunci a bashi yayi, wanda zai kafircin sai zai zauna ya kafircinsa, ba hana shi ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa shiga gari ba ya ce aje a ƙona masu bauta, ko da irin bauta suke, aje a ƙona musu cocin su ko a ƙona musu. Annabi bai yi ba. Da ya shiga Madina shine shugaba, duka an zo an yi masa mubaya'a, kowa ya sallama masa. Manya-manyan shugabannin kabilun Larabawan da suke Madina, Ausu da Khazraj, wanda su suke da yawa, sun sallama masa tun kafin ya hijira. Amma wannan shugabancin da ya samu bai sa ya riƙa cewa aje a rusa wa Yahudawa inda suke bautar su ba, ko aje a gidajensu a kakkamo su, ko mushrikai a hana su shirka su. A'a, amma dai kasu ce za su shiga haƙƙin musulmi, kasu ce za su shiga haƙƙin musulmi. Wannan wulaƙanci ne, musulunci ba zai yarda da shi ba. Amma dan kai addinin ka in ginawa, wannan musulunci ya ba da wannan. Wannan shine ma ainihin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka daga lokacin da Annabi ya gaya musu wannan, fa kharaju ka'annama nushiru min al-qubur fa dakhalu al-islam. Suka fito kai ka ce daga kaburbura aka fito da su, kai ka ce matattu ne suka fito daga kaburbura. Daga lokacin da suka ga irin wannan ɗabi'a da irin wannan hali na Annabi sallallahu alaihi wasallam da rangwamensa, idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, suka ga irin wannan ɗabi'a duk sai suka shiga musulunci. Su da ake kira at-tulaqa, wato waɗanda Annabi ya bawa yanci. To saboda haka irin wannan ɗabi'a ita ce ɗabi'ar da ake so musulmi a ko'ina a kowane lokaci ya sifanta da ita wajen mu'amalarsa da 'yan uwansa musulmi da ma wanda ba musulmi ba. Duk wani wanda ya kai yake da abin da yake da shi na ƙiyayya a kanka, hanyoyi da dama musulunci ya nuna yadda za ka yi galaba a kansa. Ba sai kun fito ya fito kun ruƙuma ba, kun kaure da faɗa, ka naushe shi ya naushe ka, ka zage shi ya zage ka. A'a, hanyoyi da dama. Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa Bada'i wal Fawaid ya lissafo su. Daga ciki hanya ta tara ya ce ita ce tafi kowace wahala, babu wanda yake dacewa da ita sai wanda yake da babban rabo. Shine yayin da mai hassada ya hura maka wutar hassadarsa, kai kuma ka kashe ta da wutar ihsaninka.
Yana hura maka wutar hassada da ƙiyayya da ƙeta, kai kuma kana bice wannan wutar da ihsani da kyautatawa. Duk sanda ya ƙara wuta wajen cutar da kai da wajen yi maka sharri, kai kuma sai ka ƙara wuta wajen yi masa ihsani da wajen kyautata masa. Yana ƙarawa kana ƙarawa. Ibn al-Qayyim yake cewa wa ma azunnuka tusaddiqu bi anna hadha yakunu fadlan an tata'atahu. Yace ba na tsammanin kai mai sauraro zaka gaskata cewa wannan abin zai yiwu, bare kai ka gwada yi. Ana yana cutar ka kana ƙara masa, ya cuce ka ƙara masa. Ce sai ya ce fasma il'ana qawluhu azza wa jal. Saurari maganar Allah. Wala tastawi al-hasanatu wala as-sayyi'ah idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Sai ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah innahu huwa as-sami'ul alim. Allah ce da mummuna da kyakkyawa da mummuna ba za su taɓa zama daidai ba. Ka ture mummuna da mafi kyau, sai ka ga wanda tsakaninka da shi babu ga miciji, gaba ce baka a tsakaninku, ya dawo kamar ɗan uwa na ƙud da ƙud. Sai Allah ce wa ma yulqaha, amma ba kowa ake baiwa wannan baiwar ba, illa allazina sabaru, sai wanda suka yi haƙuri. Wa ma yulqaha, ba kowa ake bawa wannan baiwar ba, illa zu hazzin azim, sai mai babban lada. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nasghun, idan shaydan ya nemi ya sa maka waswasi, yayi maka wasa da hankali, fasta'id billah, to ka nemi tsarin Allah. Innahu huwa as-sami'ul alim, shine as-sami'u mai ji, shine kuma al-alim masani. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala da ya sifanta mutanen ƙwarai ya ce ula'ika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'ah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Waɗannan su ne waɗanda ake ba su ladan su sau biyu saboda haƙurin da suka yi, kuma suna ture mummuna da kyakkyawa. Allah ce suna ciyarwa daga abin da muka azurta su. Ibn al-Qayyim ya ce kuma ka yi la'akari da halin wani annabi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarinsa. Annabi shi da kansa yake ba da labarin wani annabi daga cikin annabawan Allah. Mutanensa sun masa jina-jina, yana sa hannunsa yana share jini da jikinsa daga fuskarsa, amma yana cewa Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka gafarta wa mutane na, ba su sani ba ne. Gashi sun masa jina-jina, shi da kansa yana sa hannu yana share jini daga fuskarsa, amma kuma addu'a yake musu, yana cewa Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Maqami na ihsani a cikin wannan kalma ɗan jumla guda huɗu ya hada, guda huɗu ya hada musu ihsani, huɗu ya hada musu. Ihsanin farko afuwa, wanda zai yi wannan addu'ar kaga yayi afuwa kenan, afuwa. Ihsani na biyu nema musu gafara, Allah ya yafe musu. Ihsani na uku nema musu uzuri, nema musu uzuri, hanzari. Fa innahum la ya'lamun, ba su sani ba ne, da sun san ni annabi ne ba su jefe ni ba har su yi min jina-jina, sun zaci cewa ne makaryaci ne. Kaga hanzari yake nema musu a gurin Allah. Ihsani na uku yadda ya nuna tausaya wasu gare su, har ma yake cewa mutane na, yana jingina su zuwa kansa, kamar kai ne kake nema ma wani, kake kamun kafa ga wani, kake nema masa alfarma, ko yayi wani abu ana so a hukunta shi a hora shi, sai ka buga waya ko ka je da kanka ka ce wannan yaro na ne, wannan hadimi na ne, wannan kazaɗi na ne, aboki na ne. Jingina shi ga kanka, wannan dan ka nuna ya cancanci a tausaya masa, nawa ne shi. Saboda haka da ya tashi sai ce liqaumi, Allah ka gafarta wa mutane na, jama'ata. Ibn al-Qayyim ya ce ka saurari abin da zai ƙara sa maka sauƙi a zuciyarka har ka ga kana iya kai ma aka aiwatar da irin wannan ɗabi'a. Yace i'lam anna laka dhunuban bainaka wa bain Allah takhafu awaqibaha. Kana da zunubi tsakaninka da Allah wanda kana tsoron ƙarshen al'amarin zunubinka, kana tsoron abin da zunubinka zai haifar maka tsakaninka da Allah. Wa tarjuhu an ya'fu an, kana fatan ubangijin ya yafe maka laifukanka. Wa yaghfirha laka wa yahabaha laka, ya yafe maka ya ce ka tafi ya bar maka, ya barka. Wa ma'a hadha, duk da wannan kuma, duk da laifuffukanka da kake fatan Allah ya yafe maka ya gafarta maka, kuma ba wai iya nan ka tsaya ba, a'a kana so kuma ya ni'imta ka, kana so ya baka, kai ya hana ka. Duk wani abu mai amfani Ubangiji ya amfanar da kai, kai ma da shi. In lafiya ce kana so ya baka lafiya, kana so ya baka abinci, ya baka wadata, ya baka zaman lafiya, ya baka kwanciyar hankali, ya baka yaya in baka da su, ya baka aure in baka da aure, duk kana so. Tun da cewa ga laifinka kuma kana son a gafarta maka, ka yi masa laifi kana neman ya gafarta maka, bayan gafarka kuma kana neman ihsaninsa. Ba haka muke tsakaninmu da Ubangijinmu ba. Mun masa laifi kuma bayan mun nemi gafararsa ya gafarta mana, ko mu koma muna yan miliya ka ba mu ka ba mu. Haka muke wa Allah subhanahu wata'ala. Ya ce to idan har kana yi wa Allah haka tare da cewa ka yi masa ba daidai ba, kana saba masa, to kai ai kai ya fi cancanta kai ma ka mu'amalanci bayansa da irin wannan mu'amalar. In sun ɓata maka to ka yi musu afuwa kuma ka kyautata musu, don kai ma Allah ya maka irin wannan mu'amalar da kake so. Fa innal jaza'a min jinsil amal, domin irin sakamakon ka irin aikinka, irin aikin da kai irin sakamakon da zaka samu. Fa kama ta'mal ma'an nas fi isa'atihim fi haqqika, kamar yadda kake wa mutane yayin da suka bata maka kake musu mu'amala, yaf'alu Allahu ma'aka fi dhunubika wa isa'atika, kai ma sai Allah ya maka irin wannan mu'amalar yayin da kai saba masa, sai ya yafe maka kuma ya biyo baya da wasu kabaki na girmamawa na ainihin ihsaninsa. Jaza'an wifaqa, kun ga wannan sakamako ne da yayi daidai da irin aikinka. In kuma ka ga dama, in ji Ibnul Qayyim ya ce je ka karama, in ka ga dama ka yi afuwa, in ka ga dama ka kyautata, in ka ga dama ka ƙi kyautatawa. Fa kama tadinu tudanu, kamar yadda kai haka za a yi maka. Wa kama taf'alu ma ibadihi yaf'alu bika, yadda kai wa bayansa haka zai maka. Saboda haka kullum ka riƙa tunanin matsayin da kake da shi a wajen Allah subhanahu wata'ala da laifuffukanka da suka cika maka rayuwarka, kuma kake neman gafararsu tare da kyautatawa, kuma kake neman Ubangiji ya maka, to haka kai ma ka yi irin wannan tare da bayansa. Baya ga wannan kuma idan kai haka to za ka samu kuma taimako daga Allah subhanahu wata'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya koka masa cewa danginsa kullum cikin kyautata musu yake, amma kuma su kullum cikin munana masu suke. Ana samun irin wannan, sai ka ga mutum a cikin dangi kullum yana ƙoƙarin ya zai kyautata, ya zai faranta, amma kuma shi kullum ɓata masa ake, kullum cutar da shi danginsa suke. Ya kawo kukansa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa gashi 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 abin da yake faruwa tsakaninsa da danginsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, la yazalu ma'aka min Allah zahirun ma dumta ala zalika. Ba zai gushe ba, ba za ka gushe ba kana samun mai taimaka maka, mai goyon bayan ka tare daga Allah, matuƙar ka tsaya akan haka, ma'ana ka ci gaba da taimaka musu ko da suna cutar da kai, kai kuma Allah yana tare da kai zai taimaka maka. Saboda haka yana daga cikin ihsanin Ubangiji subhanahu wata'ala ga bawansa, yayin da ya kasance bawa yana kyautatawa ana munana masa, to shi kuma Allah subhanahu wata'ala zai kawo masa ɗauki, zai goya masa baya. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ƙarshe zai ba shi nasara, domin duka mutane da za su ji labarin cewa ai wane yana kyautata ma wane ba kaɗan ba, yana masa kaza, yana masa kaza, amma kuma shi kaji abin da yake masa, Wannan kuma abin da yake masa marasa kyau bai hana ya ci gaba da kyauta masa ba. To duk mutane za su zama tare da kai, duk za su zama masu goyon bayanka. To kaga ihsanin ka zuwa gare shi ya sa ka samu kuma zukatan mutane gaba ɗaya sun ci gaba da yi maka kyakkyawar addu'a da kyakkyawan fata, kuma da tsaya maka a cikin dukkan al'amari da ya shafe ka. Shi yasa karanta sirar bayan Allah zaka ga irin wannan da yawa. Za ga ana ɓata musu suna kyautatawa, ana ɓata musu suna kyautatawa. Akwai Al-Ahnaf ibn Qais, wata rana ya taho sai wani ya biyo shi. Al-Ahnaf ibn Qais yana daga cikin waɗanda suka shahara da haƙuri a cikin Larabawa. Ya rasu shekarar hijira 72. Ya fito sai wani ya mutum ya biyo shi, ya dinga zaginsa, ya dinga zaginsa. Shi ne yana ta tafiya bai kula shi ba, yana ta tafiya har ya shigo unguwarsa. Mutumin da ya biyo shi sai ya juyo ce da shi, ka yi maza ka kammala dukkan zage-zagen da za ka yi mun ka ƙare, ka ga nan ka shigo unguwata. In ba haka ba, in wawayen unguwar nan suka ji labarin, suka ga abin da kake mun, to za ka ga abin da baka so. I sauri ka gama. Kaga shi yana masa, shi goya ƙoƙarin yadda zai kuɓutar da shi, kada ya shiga hannun matasa su fito su ji yana zagin wannan bawan Allah kuma anguwarsu, ba zai ji da daɗi bai ce in maza ka gama zage-zagen ka ka tafi. In matasan nan suka ji to ba za ka ji da daɗi ba. To haka bayan Allah na ƙware su kasance. Tarjama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kullum muna faɗa wa mutane wannan bawan Allah irin yadda ya riƙa ganin tuggu iri-iri daga wajen 'yan bid'a, amma rayuwarsa cike take shi kuma da kyautata musu. Duk sanda ya samu wata dama da inda a ce ba shi ba ne wani ne ramuwar gayya zai yi, shi kuma a lokacin ƙara kyautata musu zai yi. Irin wannan ba kaɗan ba. Lokacin da Ibn Makhluf ya rasu, Ibn al-Qayyim ya zo yana murna yake gaya wa Ibn Taymiyyah cewa babban maƙiyinka wanda ya yi ta sa'ayi ya ga an kashe ka, ya yi ta sa'ayi ya ga cewa an zubar da jinin Ibn Taymiyyah, ya zo yana murna cewa ya mutu, ya mutu. Ibn Taymiyyah daka masa tsawa, ce me haka, me haka, ya za ka riƙa murna wane ya mutu, tashi ka kai ni gidansu musu ta'ziya. Babban makiyinsa ne, amma ka duba yadda ya yi masa a abin nan ɗinsa. Irin wannan suna nan da yawa bayan Allah na ƙwarai. To wannan tarbiyya ce da Allah subhanahu wataala ya bawa annabinsa, shi kuma ya karantar da al'ummarsa. Tsari Allah shiyar karatunmu na gaba, abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.